Saurare, barka da hantsi. A cikin shirin za a ji ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya ɗaiɗaita al'umma a Pakistan tare da ajalin gwammai. Masar ta fito da sabbin tsare-tsare akan iyaka da ke buƙatar dole duk mutumin da ya taso daga Sudan ya gabatar da biza kafin ya shiga ƙasar ta. A Najeriya, kasuwar masu fashin takalmi ta buɗe, musamman ma a Kano, sakamakon janye tallafin mai da ya haifar da yawaitar tafiyan masu ƙafa.
Eh, gaskiya mutane suna tafiya a ƙasa sosai ma kuwa, gaskiya ne, musamman ma wani lokacin in aka ce takalmin sandal ne yana saurin tsinkewa ne.
To shi wannan shine ya kawo muku ciniki kenan?
A ƙwarai kun Allah ya mana an samu nan da nan da kafin wani ka tsinke ma wani hajjira yi. A cinikin mu ya karu sosai ma, cinikin mu ya karu ƙwarai da gaske.
Akwai kuma shirin mu tattauna.
Na yarda tushen farin ciki ce.
Yanzu bari mu je ga matashi na gaba. Matashi na gaba, Malam Ishaq. DJ Small, ina fata ka tanadi waƙan. To, ga tambayar ka, tunda duka sun zaɓe.
To kafin wannan da ma wasu rahotannin, zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya yi amfani da damarsa a jawaban da ya gabatar a tarukan Republican biyu wajen caccakar abin da ya kira tsarin shari'ar Amurka da rashawa ta kankane. A lokacin da yake jawabi a Georgia da North Carolina bayan gabatar da tuhuma kansa kan ɓoye takardun sirrin ƙasa, Mr. Trump ya bayyana sammacin kotu a matsayin mara kan gado da cin mutuncin ƙarfin mulki. Sannan yana mai iƙirarin cewa duk waɗannan batutuwan kotu an ƙirƙire su ne saboda takarar da yake da niyyar sake shiga.
This is just the first of many public appearances by
Babban mai gabatar da kara kenan ke cewa wannan ɗaya ne daga cikin irin takardun, ko in ce irin tarukan da za a riƙa jiyo Trump na musanta zarge-zargen da ake masa da kuma neman ɓata sunan ma'aikatan shari'a. A ranar Talata dai zai gurfana a gaban kotun Miami kan zargin da masu shigar da kara suka yi kansa bayan gano ya ɓoye takardun bayanan nukiliya da ayyukan sojin Amurka a gidansa da ke Florida. Mutumin da aka samu da aikata laifukan ta'addanci Ted Kaczynski, wanda aka fi sani da Unabomber, ya mutu a gidan yarin Amurka. Kusan shekaru 20 ya riƙa amfani da salon tura wasiƙa kunshe da bam gidajen mutane da yake kashewa. Mutum uku ya hallaka da jikkata 23. An bayyana farautar nemo shi a wannan lokaci a matsayin mafi tsada a tarihin Amurka. An kama Kaczynski bayan ya buƙaci jaridu su wallafa wani labarin da ya rubuta da hannunsa. Sai iyalansa suka gano rubutunsa tare da ankarar da mahukunta. An yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a shekara ta 1996.
The news came early on Saturday morning.
Wakilin BBC ya ce a safiyar Asabar aka tsinci shi babu numfashi a gidan yarin da yake kulle, kuma har yanzu babu wani bayani kan musabbabin mutuwar tasa. Ukraine ta ce yankunan da ambaliyar ruwa ta malale a Kherson sakamakon ɓallewar madatsar ruwan Kakhovka ya kusan kammala janyewa. Shugabannin birnin, ko in ce shugaban birnin, ya ce adadin ruwan ya ragu da santimita 27. Sai dai ya ce har yanzu akwai sama da matsugunai 30 a gefen kogi da ambaliyar ta malale, sannan akwai gidajen mutane kusan 4,000 da ke ƙarƙashin ruwa har yanzu.
In the city of Kherson itself,
Wakilar BBC ta ce mahukunta a birnin Kherson sun gaggauta umarta mutane su daina amfani da ruwan kogin Dnipro saboda kauce barazanar cutar kwalara. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya tafa da kuma tsawa ya daidaita al'umma a Pakistan tare da ajalin mutane 28. Akasarin waɗanda suka mutu mazauna lardin Khyber Pakhtunkhwa ne. Mamakon ruwan ya haddasa ambaliyar ruwa da lalata gwamman gidaje. An riƙa nuna hotuna da ke nuna rufin gidaje a kwashe da faduwar gine-gine. Sama da mutum 140 aka kiyasta kawo yanzu sun jikkata. An kuma samu wasu da suka rasa rayukansu a yankin Punjab. Masu aikin ceto sun bazama yankunan da ambaliyar ta afkawa domin taimakawa mutane. Jami'ai a Masar sun fito da sabbin tsare-tsare akan iyaka da ke buƙatar dole duk mutumin da ya taso daga Sudan ya gabatar da biza kafin ya shiga a ƙasar su. Wannan ya kasance wani sabon sauyi da ya sha babban da tsare-tsaren baya da ke barin mata da ƙananan yara da kuma tsofaffi maza da ke tserewa yaƙin Sudan su tsallaka iyakar zuwa cikin Masar. Ma'aikatar harkokin waje ta ce ta ɗau wannan mataki ne sakamakon yadda ake samun damfara da masu aikata miyagun halaye da ke shiga ƙasar ta. Sama da mutum 200,000 aka kiyasta sun tsallake iyakar zuwa cikin Masar a watanni kusan 2 da aka kwashe ana gwabza yaƙi a Sudan. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To Madalla, sai kuma rahotanni. Mutumin da aka samu da aikata laifukan ta'addanci Ted Kaczynski, wanda aka fi sani da Unabomber, ya mutu a gidan yarin Amurka yana da shekara 81. Kusan shekaru 20 ya riƙa amfani da salon tura wasiƙa ƙunshe da bam gidajen mutanen da yake kashewa. Mutum uku ya hallaka da jikata 23. An bayyana farautar nemo shi a wannan lokaci a matsayin mafi tsada a tarihin Amurka. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ted Kaczynski tsohon farfesa ne a fannin lissafi kuma malami a jami'ar Harvard wanda ya aika wa mutane da bama-bamai da ke ƙunshe a cikin wasiƙa zuwa gidajensu tsakanin shekarun 1978 zuwa 1995. Ya riƙa shirya hare-harensa ne daga gidansa da ke kan tsauni a wani wuri mai nisa sosai a yammacin Montana. Masu bincike sun ce bayan ya samu saɓani da ɗan uwansa ne ya koma da zama a cikin daji, inda ya gina gidan katako da hannunsa, kuma babu wutar lantarki da famfo a ciki. A bayanin da ya yi a baya, Kaczynski ya yi tur da fasahar zamani tare da sukar mutane da ke amfani da fasahar zamanin, sannan ya ba da shawarar komawa ga yadda ake rayuwa a da. Ya shafe tsawon shekaru 20 yana kaucewa jami'an tsaro da ke ƙoƙarin kama shi, kafin daga bisani ɗan uwansa ya sanar da hukumar bincike ta FBI bayan ya gano salon rubutunsa. Ted Kaczynski ya amsa laifin haddasa fashewa 16 da ta yi sanadin mutuwar mutum uku tare da raunata 23. An da yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai ba tare da yiwuwar saki ba. Masu gadin gidan yarin da ake tsare da shi ne suka gano gawarsa da safiyar jiya Asabar. Sai dai babu cikakken bayani akan abin da ya sanadin mutuwarsa.
An gaida Raliya Zubairu. To, Hausawa na cewa kasuwa akushin Allah, kici da mai uwa kici da maraya. A Najeriya, kasuwar masu facin takalmi ce ta buɗe musamman ma a Kano sakamakon janye tallafin mai da ya haifar da yawaitar masu tafiya a ƙasa. Tsadar man fetur a sassan Najeriya ta tilasta mutane komawa bin sayyada, wanda kuma ke janyo datti da tsinkewar takalman. Masu facin takalmi sun ce yanzu haka har layi ake yi musu, kamar yadda wasunsu suka shaida abokin aikina a jihar Kano Mansur Abubakar cewa kasuwarsu a yanzu fa sai hamdala.
Mutanen da suke zuwa dai a yanzu yadda muke gyaran takalmi sun karu, to amma mu ba mu kara musu kuɗi ba saboda halin da muka tsinci kanmu a ciki. To muna fatan dai Ubangiji Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya, kuma Allah ya sassauta mana akan wannan al'amari da muka tsinci kanmu.
To duk da haka, duk da cewa kuna samun riba a yanzu a wannan cikin 'yan kwanakin nan, amma dai ba kwa jin daɗin halin da mutane suka shiga kenan.
Kwarai kuwa, saboda ana cikin tsaka mai wuya. Zaka ga yawanci ga mutane da abun hawa babu, mutum ya wayi gari sakamakon bayi ma da abun da zai bawa iyalinsa, sai dai ya ajiye abun hawan in yana da shi, itaka ya tafi ƙasa a ƙasa domin ya je ya nemo iyalansa abin da za su ci. Kama a ɓangaren takalma, muna ganin cewar su ƙara ingancin dankunansa da hancinsa, saboda yanayi ne na kamfanonuwa su ma da suke yin abu wanda zai zamto cewar ba masu nagarta ake ba. Ka sai takalmi nan da nan ya latse.
Yanzu wannan layi da ake maka na gyaran takalmi, abin yana maka daɗi ko kuma kana ji a ranka cewa?
Eh, to wannan layi da ake yi, gaskiya in mutum yana da yanda zai yi, to kaga ba zai tsaya yana gyaran takalmi ba, saboda sakamakon an samu matsala a cikin wannan matsanancin hali da aka samu na janye tallafin fetur.
Yanzu na Muhammad Awal shi saran shushe yana ne a bakin gidan zu, bakin ɗaya gidan zu ba. Eh, gaskiya mutane suna tafiya a ƙasa sosai ma kuwa, gaskiya ne, musamman ma wani lokacin in aka ce takalmin sandal ne yana saurin tsinkewa ne.
To shi wannan shine ya kawo muku ciniki kenan?
A ƙwarai kuwa, Allah ya mana an samu nan da nan da kafin wani ka ɗinke ma wani hajjira yake. Yawwa, wani hajjira Allah ga gaskiya a cinikin mai ya karu sosai ma, cinikin mai ya karu ƙwarai da gaske, saboda wani takalmi sun fi son mai hanci kuma ya fi saurin tsinkiya.
To yanzu ana muku layi kenan.
Eh, wannan gaskiya ne ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Don wani hajjira yake, wani ma ya ce to tunda wani ya fi sauri ka ɗinke masa ka bashi, ni na iya haƙuri kafin ka ɗinke masa.
Wannan ku kuna fatan yanzu a ci gaba da zama kenan.
A ya za mu fatan haka, ai abin da wannan wani ya ɓaci kuma ai ba za mu zo haka ba kuma. Kuma muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi.
Amma yanzu dai ku kuna mura wannan.
A gaskiya dai muna ɗan samu akan kare, amma muna fatan dai Allah ya kawo sauƙi.
Yanzu takalman wanne ne kake ba mutane shawara su duka saya saboda takawa da suke a ƙasa?
Eh, to wanda sai mun da san samu ne, mun fi zuwa sai sau ciki, saboda ya fi ko ba komai ai polish. Ko da bai tsinke ba, mun fi son samun mu ne, mun fi zuwa sau ciki. Saboda kana san sau ciki ko ba komai za ka yi polish. Yawwa.
To yanzu tattakin da ake yi yana yana da alheri a wajen.
A wani Ai to gaskiya dai mu dai mu ba mu fatan haka ba. Amma an tattakin ya tsinke mu ma muna zuwa a kawo mana mu rinke shi.
Wasu na kuka, ku kuma gashi kuna
A'a, mu ma din dai ba haka muka so ba. Saboda wani lokacin da in ya tsinke mai ce kai haƙuri, kai na dawo zai baka. Saboda wani lokacin da ya tsinke A ya za mu ƙara ku?
Za ku ƙara kuɗin gyaran takalmin ne?
Ai ma ba a san mu ba ne. Ai mutum ya duk ya so haka.
Wani mai sana'ar facin takalmi kenan a jihar Kano. To idan muka je ɓangaren wasanni kuma, a karon farko Manchester City ta lashe kofin zakaran Turai wanda ta daɗe tana farauta. City ta ɗauki kofin mai mafi daraja a Turai bayan doke Inter Milan da ci 1-0 a wasan ƙarshe da suka gwabza a birnin Santambul na Turkiya. Yanzu da wannan kofin zakarun Turai, Manchester City ta haɗa kofuna uku kenan a bana da ta lashe bayan kofin Premier League da na FA. Manchester City kuma ta maimaita bajintar Manchester United a shekara ta 1999 na lashe kofuna uku rigis a kaka ɗaya. Karo na uku kenan da kocin City Pep Guardiola ke lashe kofin zakarun Turai bayan biyu da ya lashe wa Barcelona. Ga ra'ayoyin wasu masoya ƙwallon ƙafa a Najeriya da Nijar kan yadda suka kalli wannan wasa.
Mai magana Rabiu Abdullahi Adamu daga nan birnin Maradi na Jamhuriyar Nijar, magoyin bayan Man City. A gaskiya wasa ya yi daɗi, mun ji daɗi sosai. Duk da cewar ni ba haka na so ba, na so a ce mun zuba wa Inter Milan wajen zuwa ƙwallo huɗu zuwa biyar haka, duba da yadda muka yi wasa a baya.
Sunana Abubakar Mustapha Jumare. Final ya ƙawatar sosai. Mutane yadda suke tunani cewa Manchester City za su samu hanyar su kamar yadda suka samu a wasannin baya, wannan ba haka ba ne. Za mu iya cewa sun sha da ƙyar gaskiya. Kocin Inter ya yi ƙoƙari sosai, ya nuna cewa shi ma babban koca ne, tun da gaskiya ya hana su buga abin da suke so su buga. Sun samu damammaki da za su iya rama ƙwallo, Allah ya nufin kawai ba nasu ba ne.
Salamu alaikum, suna na Abi Abi Man City. Gaskiya jiya na yi bacci mai daɗi saboda yadda muka sha Inter Milan. Saboda mutane sun yaudari kansu. Dama ina fom wasa haka ta gada. Yau kai winning, gobe ka wannan, dole Inter su yi haƙuri.
Mai magana Abdulrahman Dodo Turaki daga nan Maradi, Jamhuriyar Nijar, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan. Wannan wasa dai mun yi ƙoƙari iya ƙoƙari, tunda mun kai hare-hare, sa a ce mu samu wata cin ƙwallo, amma ba komi, duk da mun saba ɗauka daman, mun so dai a ce wannan karan ma mun ɗauka.
Sunana Suleiman mai Man City. A gaskiya wasan jiya nan ba ƙaramin farin ciki ne ba, saboda 'yan adawa sun cika dam akan da a shani. To kuma dama ni na fi so 'yan adawa masu irin su 'yan Manchester, 'yan Arsenal, saboda menene? Su hasarar su a kaina shine kada ci kofuna ukun nan. Sannan kuma na ci kofuna ukun nan, na ajiye wani record ne, na kafa ni ma tarihi ne wanda bayan Manchester United 99 suka kafa, ni ma yanzu haka na kafa wannan tarihi.
Salamu alaikum, sunana Awal mai Man City. Wasan da muka yi jiya, gaskiya kusan na kwana a cikin farin ciki. Domin abin da muka jima muna mafarkin samu ne, sai Allah ya sa muka samu.
Sunana Shamsu Indoka mai Man City. Wasan da muka yi jiya ya gwada ma duniya cewa na fi ƙarfin kowace team a Europe. Saboda tun da na sha Bayern Munich, na sha Real Madrid, na gwada ma duniya zan iya cin kofin. Tun da rana nake gaya musu a bar mun kofin nan. Suka ce a'a, sai an buga wasan. To gashi an buga, na gwada musu na fi ƙarfin kowa a Europe.
Ra'ayoyin wasu magoya ƙwallon ƙafa kenan ko masoya ƙwallon ƙafa a Najeriya da Nijar. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, 7 saura minti 17 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya karanta da umarnin kotu muka kwashe motoci daga gidan Matawalle, in ji gwamnatin Zamfara a shafinmu na bbchausa.com. Da kuma me yasa kotu ta yi wa 'yar shekara 90 ɗaura rai da rai a Indiya. Da yadda aka gano wato kadar da ta yi wa kanta ciki, da kuma akwai waiwaye ganawar Kwankwaso da Tinubu da rufe majalisa ta tara. To a cikin shirin an ji cewa ruwan sama kamar da bakin kwarya ya ɗaiɗaita al'umma a Pakistan tare da ajalin gwammai. Yanzu kuma sai filin mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa.
Shirin mu tattauna. Mai sauraro, barka da sake kasancewa da mu wannan makon cikin shirin mu tattauna mai taken dandalin fasaha kashi na uku. Ni ce Sumayya Ibrahim Yusuf nake muku maraba. Makon da ya gabata, Timalo ta baje kolin fasaharta, kuma yau tauraro na gaba ke da dandalin. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu.
Tushen farin ciki ce, amma in ka yi dace tun da ƙiyayya ta zama guba.
Mu tattauna.
Sabon salo.
Yanzu bari mu je ga matashi na gaba. Matashi na gaba, Malam Ishaq. DJ Small, ina fata ka tanadi waƙan. To, ga tambayar ka tunda duka sun zaɓe.
To, kafin DJ ya ba mu sauti, da yake abin namu sai gaskiya mace ce za a faɗa mawa.
To.
Inda hali a samu budurwa ɗaya ta fito, zan gaggaya mata abubuwan da bai kamata ba a ringa cewa gida na mata ne. Gida namu ne maza.
To, wace ce za ta fito domin ta ba da gudunmawa inda za a zayyano mata duka abubuwan da ya kamata a zayyano mata? Muna neman cikin matan nan da muke da su a wannan ɗaki mutum ɗaya. To, ga Hauwa'u ta taso. DJ Small, gare ka.
Tun daga aure ne ba shakka gida ƙwarai nune yayana.
Ashe akwai dabi da amarya. Ba za na ɗau wannan sharme ba. Ba za na ɗau wannan sharme ba. Ne mata mata ne, hakika halin su duk ɗaya ne. Wannan gidana ne, ban ɗaukar abubuwan raini. Maza muna aikin mi, sai ka ji an ce mata ke da gida.
Ni dai na shaida ko ka so ƙwarai gida naune. Wajen kwatance ma in za a aikace ka saurara.
Dala tafa musu. Ake hawa kin yi kamar ke kika rera waƙar ma. To, yanzu za ka yi mana waƙar babu kiɗa. Baitukan farko naka.
Mata mata ne, hakika halinsu duk ɗaya ne. Wannan gidana ne, ban ɗaukar abubuwan raini. Maza muna aikin mi, sai ka ji an ce mata ke da gida.
To, ka tuno ajiyar da na baka? To, bari mu ga wasu irin tambayoyi ke ƙunshi a wannan takarda. To, muna so ka karanto mana waɗannan tambayoyi da salon fasahar ka, sannan kuma ka ba mu amsoshinsu nan ma da salon fasahar ka.
Kawo nau'ukan COVID-19 vaccine guda uku. Wannan tambaya ne dai ta min tsauri. Tambaya ta biyu, an ce waye ke ɗaukar HPV vaccine? Gaskiya shi ma wannan ban sani ba. Shin ko matasa za su iya kamuwa da HIV ta hanyar allurar maye? Gaskiya ni a tunanina abin da nake gani, a taimaka man ta yanzu na.
To, a tafa Malam Ishaq. To, Ishaq zai dawo. Ishaq, ka dawo, ba za ka yi mana dungu ba. DJ sami shi kiɗa da zai koma ya zauna da shi.
Ishaq Fulani, ka dawo. Wato shi yasa ake ta cewa kallabi tsakanin rauna tun ɗazu kenan. Eh.
DJ Small, a sa mai Ishaq waƙa don ya rausaya sai ya koma ya zauna da shi.
Na gode maka tunda kana ƙaunata. Mai zan yi maka dan ka wuce ɗan gata? Akan ƙaunar ka kullum waɗansu suke kyarata. Mai zan yi maka dan ka wuce ɗan gata? Akan ƙaunar ka kullum waɗansu suke kyarata. Zan jure da ka wahala da jigata. Mai mana fatan alkhairi masu ƙaunar mu. Akan masu shuka da mai sharri da sawara mu. Da Allah ba ta kuma ce ba za ku iya da mu ba.
To, yanzu a sake tafa ma waɗannan matasa da muke tare da su. Don gaskiya na san ba abu ba ne mai sauƙi a ce kawai ka fito gaban ɗimbin jama'a a baka tambayoyi a ce ka baje kolin fasahar ka. Dole abu ne da yake buƙatar lokaci da kuma zurfin tunani. Amma gaskiya mun yaba musu bisa ƙoƙarin da suka nuna. Sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Mu tattauna. Sabon salo.
Bintalo ai ta wajena ce sosai a wannan harkar, tafi kowa iyawa.
Don ita fa tun kafin ka ƙarasa tambaya take ba da amsa. Ai idan akwai guruwa, to Bintalo ce ta wannan yankin. Kana shakku akan abin da na ce? Bari in karanta maka Bintalo da abubuwan da ta yi zarra. Daga kallon sararin samaniya za ta iya faɗin lokaci. Daga kallon idanuwanka za ta iya faɗa maka yanayin da kake ciki. Za ta iya faɗa maka turaren da kake sanye da shi daga shaƙar ƙamshin turaren. Haba, kai ka yi shakkun gurancin ta? Akwai wani abu da bata sani ba, na san za ku yi matuƙar mamaki. Ta ya za a ce mutum bai san sakamakon gwajinsa na HIV ba? Ya kamata mutum ya sani. Sanin zai yi matuƙar ba da ma'ana sosai don kan rayuwar ta kai ka ta baro. Kun ganni nan ba za a bar ni a baya ba. Ni zan yi jagora.
Sunana Minal Ahmad, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina.